Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Habibi, ka yi min rai, kada ka yi da batunsu. Inda haihuwa ce zan haihu, zan yi duk yadda zan yi daga na baka ɗa ko yana yaya ne da zaka dinga kalla. Subhanallah, Aisha, wace iriyar magana ce wannan kike yi? Ya kike son kauce hanya fi sabilillahi, ke zaki ba kanki haihuwar? Daman kike ba wa kanki? Ka fahimce ni Habibi, ba zan iya raba ka da wata ba. Kai na wani ni kaɗai, wallahi zan haukace in dai kai da zaka ƙara aure. Ajiyar zuciya Habibu ya sauke ya ƙura mata idanuwansa. Ya san tana son sa, amma bai taɓa zaton za ta iya ƙoƙarin kauce hanya saboda shi ba. A hankali ya sa hannu ya kamo hannunta guda ya damƙe da nasa gam, kafin ya soma kwantar mata da hankali. Aisha, ke rayuwata ce, kin san ina son ki kuma ba zan ci amana ki ba. Dole na yi wa iyayena biyayya, kuma ke ma ina buƙatar, ina fatan ki taya ni musu biyayya. Kar ki ga laifin Hajiya domin tana son ganin ƙwaina a duniya. It is been years. 10 years Aisha, ni ma ina son na ga ɗana, ina fatan kin fahimta. Ji ta yi kamar ya maka mata guduma a halin da ake ciki. Duk da ta ji ta tsani kanta, kuskure ɗaya tak ya ja mata. Kalanta Habibu yake cikin ranta kuwa cewa take zuciyar mutum birninsa. A hankali ta tashi za ta koma ɗaki, sai kuma ta dawo da baya da sauri ta ce, Habibi, ina da shawara. Na san kuma za ta yi mana amfani. Laptop ɗinsa ya kashe ya gyara zamansa yana fuskantar ta. Ina jin ki. Kana ji? Mm. Kawai mu yi hayar yarinya ta haihu. Mu karɓi ɗan, ita kuma mu sallame ta asiri a rufe. Idanuwan sai ƙara wa girma cike da al'ajabin maganar, bai ma gane me take son faɗa ba. Aisha, ban gane ba. Ina nufin mu sami yarinya ko a ƙauye ne, sai ka tara da ita, mu dawo da ita gabanmu. In ta haihu mu karɓi ɗan ko ƴar, a ce ni na haifa. Kaga babu wanda ya san me muka aikata. Aisha, kin hauka ce? No, da gaske nake yi maka, don Allah ka yi da wannan plan ɗin. Ita ce kawai hanyar da zan tsira daga kishiya, ba na son ta. Tashi ya zari car keys ɗinsa, ya ɗauki laptop ɗinsa ya hanyar fita. Da sauri ta bi shi ta shiga gabansa, ta ware hannayenta biyu ta tare mai hanya. Ki matsa Aisha. A ba zan matsa ba sai ka yadda. Aisha, ban taɓa nuna miki ɓacin raina ba. Yau kake zama silar da zan nuna miki. Habib, in na gane ka fi son ka yi min kishiyar? Kai ma kana bin bayan Hajiya da sauran yayyenka da ba sa so na? So kake a kawo wadda suke so ni kuma a kuma takaici a bar ni a kun? Wallahi Habib sai ka yarda. Hannu ya sa ya tura ta gefe ya fice. Tsugunawa ta saki ihu ta ture ɗan kwalin kanta ta kwanta a gun tana kuka. Ta tsani kishiya, kuma wannan karin da alamu in bata yi da gaske ba za su cimma burinsu akan raba ta da Habib. Zama bai ganta ba, tashi ta yi koma ciki. Mayafi da makullin mota ta ɗauka ta yi waje da gudu. A yanayin da ta tayar da motar ma ya tawo mai gadi hankali. Tun kan ya ƙarasa buɗe gate ɗin ta yi waje tare da dukan ƙofar daga ɓarin hagu. Hannu na fa ƙirji mai gadi ya buɗe baki yana ambaton sunayen Allah duk wanda ya zo bakinsa. Kwanakin da na ta'ala ya a Kano ya haɗu da wayayyu da suka koya mai abubuwa da dama, ciki har da damfarar mutane in ka fito da mota, da gaya zai faɗa kan mota a bashi kuɗi. Yau ma ya fito kuma ya yi babban nasara, domin kuwa wannan aikin shi ya juya dukkanin wata duniyarsa zuwa farin ciki. Aisha ko ganin gabanta ba ta yi saboda tashin hankali. Bata yawo ne ba na ta'ala ya faɗo kan motarta tun ta taka birki da ƙarfi. Aiki da mata fito waje ta duba shi, tuni mutane suka yi mata ca aka. Ku bari don Allah, zan kai shi asibiti. Mijina babu abin da ya same shi. Jin iftar asibiti na ta'ala hankalin shi ya tashi. Gashi ba halin ya buɗe baki yayi magana za a rabko shi. Kuma jikinsa ya gaya masa dole kanwar naƙi. Ya rage yana ji aka saka shi a cikin mota. Sun soma tafiya ya gare asirinsa zai tono a can ma kila a kira masa 'yan sanda. Kawai Aisha magana ta ji a kanta. Hajiya, ki yi mara ki sauke ni a nan lafiya lau, biki min komai ba. Sharrin shaiɗan ne, kuɗi nake so, na rasa mai ɗauka ta a aiki. Ko na gyaran fulawa ne, ta haka nake samun nasawa a bakin salati. Na bar matata a ƙauye da iyaye, sai na samu zan ba su nima. Shiru Aisha ta na wasu 'yan lokuta ta ƙura masa idanuwanta. Abubuwa da dama ke mata yawo a ka. Zan ɗauke ka aiki kuma zan dinga baka albashi mai tsoka. Sai da nima za ka yi min aiki. Zan miki in dai za ki biya ni. Murmushi ta yi kawai ta tada motar ta yi ribas ta karya kwana ta koma gida. Ɗaki ta bashi a boys quarters ta kuma gyara masa yayi wanka. Ya yi sallah, za a aika masa da abinci. Da daddare za ta kira shi ta haɗa shi da mijinta, a nan zai ji aikin da za ta bashi.
Na Ta'ala ya dinga murna kakarsa ta yanke saƙa. Uwani, ina nan zuwa gare ki. Na dawo da ke birni, ki huta, ki sha fanka, ki ci mai kyau, ki kwanta akan mai kyau. Misalin ƙarfe 11 na dare ya koma a gajiye, sai dai yana ganin Aisha abin da zai faɗo masa rai. Tuni ya murtuke fuska ya haɗe rai zai kauce, ta yi saurin rungume shi a jikinta da ke tashin ƙamshi. A kunnensa ta ce masa, "I'm sorry, ka yi haƙuri, na ban maganar yadda ka ce haka zan yi mijina." Hannunsa ya saka ya dawo da ita baya, ya sumbaci goshinta ya ce, "Wallahi kin ɓata min rai, amma na ji daɗi da kika gane da kanki. Ke kuma ɗauki gyaran ki. Allah zai kawo mana mafita Aisha, ko da akwai aure a ƙaddarar rayuwata, Aisha ba zan juya miki baya ba. Zan riƙe amana, bakin rai bakin fama, mutuka raba ni da ke." Hawaye ta share, taso mu je ka ci abinci. Sai da ya gama cin abincin ya yi wanka. Bayan sun kwanta ta gaya mai ta yi baƙo daga ƙauye, ɗan uwansu ne. Daga nesa ya zo neman aiki kuma ta ɗauke shi. Zai dinga yin share-share tsakar gida da ban ruwa, ga fulawa ga yan aike dai haka. Ba mutum ne mai zurfafa bincike ba, amsa mata kawai ya kwanta. Habib ya soma bacci, ita kuma a lokacin ƙwaƙwalwarta ta soma hassada mata abin da za ta yi ta samu. Don za ta yadda a yi mata kishiya ba. Sai ta rufe bakin hajiyarsa da mayayyinsa, sai ta nuna musu nata ikon. Kwanaki 2 na Ta'ala yi baya aikin komai sai dai ya ci ya kwanta. Aisha ta ba da kwangilar a gyara mata shi tsaf. Haƙoran nan kamar a yi amai. An ɗauki lokaci kafin na Ta'ala ya kile ya kuma riƙe ya kuma yin brush koyaushe. Watansa 2 ta fara bashi aikin wankin mota, tana saka ƙananun kaya. Sai ya kile, ga ɗagawa da shegen magana a cikinsa, ga ƙarya. Mai aikin Aisha Mariya, tunda na Ta'ala ya kafa ido a kanta, ya ji ta gama da shi, sai ga ashe uwani ba mai kyau ba ce. Aisha ba ta wasa da yin aikinta fannin kaya haka da tsafta, saboda Habib baya son ƙazanta bare ita kanta. Mariya ta yi wayewar da ba ka ce 'yar aiki ba ce, kai ka ce ƙanwar Hajiya ce. Kamar yau yana zaune da gajeren wando da riga mara hannu, saboda zafin da ake yi a garin Kano. Gyaɗa da faffiya yake ci tunda ta fito yake kallon ta, da ya kasa jurewa ko sai da ya tanka mata. "Mari babban kifi, barka da fitowa. Yarinya na ba kya jin garin nan, kin ga da kike yi face da ke?" Ta yi da idanuwa kamar wata 'yar duniya, ta saki dariya ta ce, "Allah ko na Ta'ala, kai ma yi kayi kyau, baka jin zafin nan? Kalle ni fa, kayan shan iska na saka, zo ki zauna ki taya ni cin gyaɗar." "Aikin fa na Ta'alawa zai min, sai na taya ki ai." Ta yi dariya kawai ta gyaɗa kai ta yi gaba tana magana. "Kai ka sani, ba zan biya maka ba wallahi." Tashi ya bi ta yana tsokanar ta, wani ta maida mai martani, wani ta haƙura ta ƙyale shi, haka ta gama yana biye da ita. "Yau me kika dafa a gidan?" "Sakwara ce aka yi, ka san yau mai gidan zai dawo." "Madalla." Ya washe haƙoransa yana dariya ya ce, "Ɗan zuba min man, yunwa nake ji, daman shi yasa ke gani da gyaɗa a nan." "Gaskiya ba zan iya baka ba, abincin nan dai na Alhaji ne. Ke na ga baki iya komai ba. Ai ba za su sani ba, ni fa masoyinki ne." Ya faɗa yana kashe mata ido. Murmushi ta ta gaba tana magana, "Zan kira ka in na kammala." Ya ko washe haƙoransa yana muzuwa ya koma wurin zamansa. A kan idanuwansa Hajiya ta dawo, ba ta jima da shiga ba, ta saka aka kira mata shi. "Barka da yanzu Hajiya." Ba tare da ta kalle shi ba ta amsa. Ta ci gaba da daddanna wayarta kusan mintuna 10. Kafin ta waiwaye shi ta ajiye waya a gefe ta haɗa hannayenta wuri guda. "Ya maka ce sunanka?" "Na Ta'ala nake Hajiya." "Daga wani gari kake?" "Daga garin Mina nake." "Mina dai ta Nijar?" "Eh ƙwarai." "To na ci kama magana akan kana da mata, da waye?" "Eh akwai mata ta Uwani, ba a jima da aka yi aure ba. Na taho neman kuɗi, ko auren ma ba mu raya ba. Innata ta ce sai na yi kuɗi. Kaga saurara ka ji me zan gaya maka. Tukunna ba na son dogon surutu." "To Hajiya na bari, ina jin ki Hajiya." "Za ka da matarka nan garin cikin gidan nan." Sai ta kai aya kafin ta kuma ja masa kunne. "Ba na son kowa ya san da wannan shirin namu. In na ce kowa ina nufin kowa, daga ni sai kai kawai na yarje wa sani. Zan aura maka Mariya, nan da sati 2 za ku zauna a nan. Zan dinga biyan ka kuɗi duk ƙarshen wata, irin kuɗin da baka taɓa zato ba. Amma na taɗana idan sirrin nan ya fita daga bakinka, wallahi tallahi sai ka yi da na sanin zuwanka birnin Kano. Domin sai na sa an ɓatar da kai kuma ka tafi kenan." Gyara zama na Ta'ala yi sosai ya ce, "Hajiya, kar ki damu, sirrin nan na danne shi daga yau, ko ita uwanin ba za ta sani ba. Ya yi maka kyau. Ina so mu yi komai daga yau, saboda haka ka san da me za ka fara ai, ka san da me za ka fara ai. Nan da wata 4 ka je ka taho da ita ka kawo ta nan. An gama yin laɓiya, tashi ka je." Yabta jiki na rawa, shi fa kuɗi yake so, kuɗi ba na wasa ba. Irin kuɗin da zai koma ƙauye ana masa kallon Alhaji.
Kowa sai ya sara mai, dama ba wasa ya shigo birni yi ba. Ga gida, ga kuɗi, ga kuma mata an bashi 'yar birni mai wayewa Mariya. Tabbas Inno za ta yi alfahari da shi. A can Mina kuwa cikin dare suka soma jiyo hayaniya na tashi. Kankace mai kowa ya bar kan shimfiɗarsa an fiffito. Sai da jin harbi da gudun mutane suka kowa ya shiga taitayinsa. Ya gane abin da ke faruwa. 'Yan bindiga ne suke shigowa, sun jima ba su su ba sai yau. Tuni kowa ya soma neman hanyar mafaka. Suka ɗunguma cikin daji. Ƙauyen Ciroro kenan da ke garin Mina suna fama da fargabar 'yan bindiga sosai. In suka shigo su kashe na kashewa, su tafi da na tafiya. Mafakan mutane cikin daji ko tsallaka kogi. Akalla suna sati ba su koma gidajensu ba saboda fargaba. Haka za a zuba guragu a wilbaro a yi ta yi da su. Ba babba ba yaro, ba tsoho ba tsohuwa. Cilla ƙafafuwanta kawai take ba ganewa take ba saboda yunwa ta gama cinye ta dama. Kwanan ta bi tana azabtuwa da yunwa. Yaya bin ma ƙarfinsa ya fara gazawa, ya daina bata abinci. Da matarsa ba so take ba, na cikin gidan kuma idan an yi ba bata suke yi ba. Musamman ma da Sirajo ya ƙone da tuwo. Tun daga nan Inna ta ƙara mata matakin tsanani a gidan. Ga zagi da cin mutunci da take fuskanta. Sai ta yi kuka kawai. Aƙalla an yi wata 2 yanzu da tafiyar na Ta'ala babu mai labarinsa. Ta fara tunanin ko dai guduwa ya manta da alƙawarin da ya mata. Tana cin tana gudu ta ji an fusgi hannunta ta faɗa wani wuri. Ta ko dage za ta kurma ihu, aka sa hannu aka toshe mata bakinta. Ta dinga wulla idanuwa tana zare su. Ke, nutsi ki shiru, kar su ji mu. Siyo kanmu mafaka ce nan. Inda kika nufa duk suna cin a tsaitsaye sun tare hanya. Hannu ta saka ta dafe ƙirji saboda yadda yake bugu kamar zai faɗo ƙasa. A hankali ta ce, "Na gode Abida, babu komai." Haka suka zauna a cikin wannan ramin suka yi balam, ko ƙoƙarin motsi ba sa yi saboda gudun kar a jiyo su. Kwanan su 5 kafin suka koma fitowa daga maɓoyarsu. Ba ci ba sha, komai sai dai su inda suke. A kwana na shida ne suka isa gidajensu. An kwakwashe musu dabbobi da kayan abinci, an yi watsi da komai. Ko ina dai kaca-kaca. Haka aka so mu mai da magana, in abin dariya ya shigo a dara, in abin kuka ya zo a yi. Haka rayuwar mazauna ƙauyen take kullum cikin zulumi da fargaba, wanda suka kasa ɗauka. Sun yi ƙaura daga garin, wasu kuma suna ganin ba za su iya barin garinsu ba, saboda garin akwai yalwar arziki saboda noma da kuma kiwo. Tun da yamma ya yanke shawarar zuwa ganin hajiyarsa da Abbi, ba tare da ya sanar da Aisha ba. Daga wurin aiki ya wuce wurin ƙarfe 5 na yamma, duk da a gajiye yake. Yana faka motarsa wayarsa ta yi ruri. Ɗauka ya saki murmushi a fili ko cewa ya rigima tuta. Ba zan ɗauka ba, ina ɗaga za ta sauya lissafi. Busassun leɓensa ya latsa ya sa hannu a hannu a cikin sumar kansa kafin ya fito ya kulle motar. Yana isa kusa da ƙofar da za ta sada shi da ciki suka yi karo da ƙannensa. Hassan da Hussein suna sauri gefe suka koma. Hamma, barka da zuwa. Yau biyin Hajiya, ina kuka je ne? Wannan sauri haka? Sako za mu amso wa Hajiya, ɗazu da Usaina ta haihu an samu twins mata. Aiko bakinsa kamar zai yage suke fara'a, yana ƙaunar yara sosai. Sai dai har yau Allah bai bashi ba tsawon shekara 10 da auren. Hajiya tun tana masa kawaici har ta magantu da su kansu ‘yan uwan nasa. Salama suka yi shiga ciki, su kuma suka yi waje. Tun da ya shiga wani irin sanyin kamshi ya doki hancinsa. Ya saki murmushin jin daɗi. Ya sani Allah ya bawa Hajiya baiwa iya girki da tsafta. Hajiya na zaune da takardu a gefenta a barbace tana dubawa. Gilas ɗin ko yayi matuƙar yi wa Bafulatana fuskar ta kyau. Da sauri ya tsugunna har gwiwoyinsa na taɓa ƙasa. Barka da hutawa Hajiya. Kamar ba za ta amsa masa ba sai kuma ta kalle shi haɗe da zare gilas ɗin daga kan fuskarta. Sannu da zuwa. Yau ta sike ka kenan. Sun koyar da kansa yana kallon ƙasa, murmushin gefen baki kafin ya ce, Hajiya, ba laifin Aisha ba ne, aiki ne yawa a kamfani, gashi Abu bai nan. Hannu ta ɗaga masa ta koma ta jingina sosai da jikin kujerar, ta ɗauki laptop ɗinta, ta ci gaba da aikin da take yi. Bai tashi ba kuma bai ce komai ba a wurin. Hajiya fa ya gado muskilanci. Habib kenan mafi soyuwa a cikin 'ya'yan Hajiya. Ba shi ne na fari ba, amma yana da sunan mahaifinta. Malama ce ita a jami'a, gidan Habib gida ne na 'yan boko. Ka tashi min daga nan, ka wani sunkuyi da kai kamar wani soko. Babu abin da ka iya sai wauta. Tun asali sai na gaya maka ba na son wannan yarinyar. Idanuwanta sun buɗe da yunwa da yawa. Yarinyar idanuwanta a tsaitsaye babu wanda take gani da gashi. Ga fitsara, kai kuma Romeo sarkin soyayya. Baka ganin laifinta, sam tafi kowa a gare ka. Hajiya, Don Allah ki yi haƙuri, ba tafi ku ba. Haba Hajiya ta Hamma ne fa. Habibi baban Hajiya. Hara ta fara watsa mai kafin ta ja tsaki ta kuma kallon sa. Ta riƙe kunnensa da ƙarfi a bazata. Wayo Allah Hajiya, akwai zafi fa. Saurarayin da kyau, wallahi aure za ka yi. Sai dai in Aisha ta mutu da kishi. Na gaji da kaninka haka. Ina ka samu labarin addarku? Da sauri ɗaga mata kai. Baka ji kana son ta Baka ji kana son tare naka iyalin ba? Baka ji komai ba? Sai an yi magana ka ce lokaci ne Allah ne yake badawa? Ai mun sani. Allah ba Allah ne ya hana ka ba? Zuwa ta juyar da mahaifa kar ta lalace. Kar ka yi mata kishiya. Da sauri ya ɗaga kai yana kallon Hajiya da mamaki da ta ji wannan maganar. Kallon da kyau, kana mamakin yadda na sani ko? Hajiya, ba gaskiya ba ne. Hajiya, mun je asibiti lafiyar mu kalau. Kunnen ta kuma ja da ƙarfi ya saki ƙara. Yaya dai dakta? Yau baban ake yi wa wannan izaya haka, me yayi ne? Abi da ke saukowa daga sama ya tambaya yana kallon su da su biyun. Kallon ka cece na Habib ke yi wa Abbi. Sai a lokacin ta saka masa kunne yayi wuf ya koma bayan Abbi yana murza kunnen. Domin akwai zafi sosai. Abi, babu ruwanka a wannan magana, na ga bakin ku ɗaya kai da shi. Ba ka yi masa faɗa, komai daidai ne. To ni ya tike ni, ba zan ɗauka ba. Na ba shi wata 2 zuwa 3 ya kawo mata a gidan mutunci. Mai kunya, ko kuma ni na zaɓen masa da kaina. An babu kafara sai Habib ya yi aure da izinin Allah. Abi ya so yin magana ta yi saurin tarin numfashinsa. A Abi, kaka ce komai, kawai ka sa mana ido. Abi ya kulle baki ya samu ku ya zauna. Ki zuba mini abinci, ni kam yunwa ce ta sako da ni. Ai na gama, ina shirin hawa saman ya shigo. Da kanta take yi masa girki inda yana gari babu fashi, sai da ko in ba ta jin daɗin jikinta sai iya ta yi girkin. Sakwara ce miya agushi da nama a ciki, sai farfesun kayan ciki. Sai kamshi miyar take yi, falon ya cika da kamshin spice ɗin girkin Hajiya. So kwa baba ka zo mu ci tare. Ba zai ci mini abinci ba, ya je can masu ta girka masa. Haba Hajiya ta, ki yi haƙuri. Zan yi da kike so, ba dai aure ba ne? Zan kawo matar insha Allahu. Bata kuma magana ba. Tare da Abi da Habibu suka ci abinci. Daga nan masallaci suka nufa, sai da aka yi isha'i suka fito. A hanya Abi ya dinga yi masa nasiha da kuma faɗa. Kada ya ce zai yi wa Hajiya biyayya. Ya fahimce ta sanda take yi masa ne ya saka take son ganin nasa tsatsan. Yayin shi sun haifa sauran shi. Ba laifinta ba ne ba, sanda take yi masa ne. Daga nan suka yi sallama ya nufi gida yana duba agogo. Ya san yau ya taro wasa bayan bashi da 'yan wasan tare masa. Aisha ta gama cika tab, iris take jira ta fashe. Tana tsaka da jijjige-jijjige ta ji tsayuwar motarsa. Miƙewa ta haɗe hannaye biyu a ƙirji tana jiran ya shigo. Bai shigo shi kaɗai ba, da tsarabar sai a leda ya shigo. Yana ganin ta hatsi ya ɗan koma da baya yana so su ƙeya. A hankali ya dinga takawa har ya isa inda take ya rungume ta. I'm sorry. Haka ɗashi ta yayi baya kamar zai faɗi, amma sai ya tsaya da ƙafafuwansa. Raina hankali ko me? Ka yi abu sai ka ce sorry saboda sorry ba ta yi maka wuyar faɗa? To baka isa ba. Babu wata sorry ka da zan amsa, wallahi can ka ƙarata. Wayyo masoyiya, in kika yi fushi da ni wa zan kama? Ki yi haƙuri, ina gidan Hajiya, wata wutar ce na kashe. Wace wuta? Kana can dai ana zuga ka yi aure. To wallahi Habib baka isa ba. Ka yi kaɗan da kai da masu zuga kan. Munafikan Allah ta'ala ni. Wata tsawa duka mata da ƙarfi sai da ta yi baya da sauri. Hajiya ce munafuka kowa? Shiru ta nan da nan ta ji kamar za ta yi fitsari a wandonta. Tambayar ki nake yi, Hajiya ce munafuka kowa kike nufi? Cikin ina ta ce, wacce Hajiyar? Ba dai Hajiya ta mu ba. To ni ba ita nake nufi ba. Yayinka masu son ganin bayana ni da kai. Tsaki ya zubar da leda a gun ya shige ɗakin sa ya kullo. Ƙirjinta ta dabe ta saki ajiyar zuciya. Na bani, me na soyi ni Aisha? Ba ta yake gibinsa ba domin ta san a cikin fushi yake. In ta shiga bacin abin zai yi. Ya zama dole ta yi hanzarin ga damar da gudanar da aikin, dole ta samu ta tura na ta'ala cewa ya taho da uwa ni. Wayar ta ɗauka ta yi dialing wata namba. Da sassafe Abi ya kira Habib gida, ko abinci bai ci ba, basu ma gana da Aisha ba ya fita. Dama yana fushi da ita, ita kuma da ta ga ya fita sai ta ji babu daɗi. Ta so su yi magana amma ba hali, sai dai ta ƙudurta a ranta idan ya dawo za su tattauna. Abi na karanta jarida Habib ya shiga da sallama. Dama ya san ba zai samu Hajiya ba, ta tafi makaranta. Abi, barka da safiya. Barka baba. Abi, na samu saƙon ka gani. Ba na jin daɗin jikina ne, na tashi da ciwon baya. Da sauri Habib ya katse shi, subhanallahi, Abi mu tafi asibiti don Allah. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.